Dr. Abdulhakim Garba Funtuwa, menene matsayinka dangane da wannan buƙata ta Prime Minister Isra'ila Benjamin Netanyahu cewa dakarun Majalisar Ɗinkin Duniya da ke Lebanon su gaggauta ficewa daga inda suke?
Abin da ni na fi gani akan wannan abin shine shugaba Netanyahu yana son ya maimaita abin da ya aikata a Gaza, yana son a ce ya aikata kusan iri ɗaya da a nan Lebanon. Me yasa na faɗi haka? Saboda wa'annan dakarun da suke wani yana ganin sun tsone mai ido, kusan duk abin da ya yi za su iya faɗi, kuma ƙasashe ne wajen 40 ne suke wurin, wanda kuma da yawansu akwai manya-manyan ƙasashe a ciki, wanda kuma za su iya gaya ma ƙasashensu. Daga ƙarshe kowa zai iya ɗaukar mataki a kansa saboda halayyarsa na kisan kiyashi da yake son ya riƙa ma al'ummomi a nan Gabas ta Tsakiya.
Su wayannan dakaru, menene dalilin sa su a wannan wuri?
Abin da yasa aka sa su, rigimar nan da aka yi ta 2006 tsakanin Isra'ila da kuma ƙungiyar Hezbollah. A lokacin a cikin ƙa'idoji da aka yi shine cewa a sa sojoji a wurin yadda za su kasance a kowane ɓangare, ba za su iya takala kowane cikinsu ba. Amma kuma an zo an wayi gari wannan yanayi, kusan duk ƙasar Isra'ila da kuma Hezbollah kowa na da ganin shi yana da makami ko makamai wanda zai iya harba, wanda ma zai wuce inda sojojin Majalisar Ɗinkin Duniya inda suke. So shi yasa kaga ana yin haka. So ƙasar Isra'ila ita kuma tana son a ce ta zo ta biyo ta ƙasa a duk ɓangarori, a ce ta shiga a ƙasar Lebanon, wanda kuma sojojin nan kusan sun hana ta sai wannan abin. So shi yasa ya ganin kamar sun tsole mai ido.
To an kai musu hari ba su ɗaya ba su biyu ba, har an jikkata wasu daga cikinsu. Kana a yau motocin sojoji sun kutsa cikin wannan sansani. Har ta kai ga wasu daga cikin ƙasashen da suke da sojoji a wurin irin su Italy sun fito suna gargaɗi. Kana ga wannan na iya sa Isra'ila ko Netanyahu ya sauya manufa?
Ranka ba zai yi sauya manufa ba. Ya kamata mu fuskanci abin da mutumin nan yake so. Shi dawwama yake son ya yi kan mulki. So duk abin da zai yi yaƙin nan ya ci gaba da yaɗuwa, abin da yake so kenan. So yake a ce sojojin nan sun bar wurin, in suka shiga sai a ce an ji ana yaƙi a Lebanon yadda za a yi shekaru ana yi, kamar yadda aka shiga Gaza, zai ci gaba da kashe mutane ne, ba abin da zai mai ba. Amma abin da zai fuskanci a nan wurin shine ƙasashen nan da suke wurin, particularly irin ƙasashen Turawa. Ai na ga shugaba Macron da kuma ita shugaba Italiya Meloni duk sun yi magana kan wannan abin, da sauran irin kamar ƙasar India sun yi magana kan wannan abin cewa ya kamata ya san abin da yake ciki, kuma ya kamata a yi taro na Majalisar Ɗinkin Duniya, particularly na Security Council na Majalisar Ɗinkin Duniya, wajen nuna ma shugaba Netanyahu abin da yake aiwatarwa kuma ba daidai ba ne, kuma duniya na sane da duk wannan abubuwan, ya kamata a ɗauki mataki a kan shi. Amma uwar gidan shi a ƙasar Amerika kusan ko da an je nan wurin nema za ta sake goya mata baya.
A taƙaice Netanyahu bai sauraron kowa har da ma ƙawayen ita Isra'ila.
Ba wanda yake saurara ba a ta Amerika, ai sun gaji da shi. Mun san abin da shugaba Biden yake faɗi a kansa, ko a ɓoye ne ko a bayyane. So nawa 'yan jarida suna faɗan rigimar da ya faru tsakanin su, ko satin da ya wuce an samu wannan abu wanda za ka ga suna samun saɓani kowane lokaci da shi. Kamar yadda na faɗi a baya, abin da yake yi so yayi ne kawai shi ya dawwama kan mulki, saboda yana da abubuwa wanda za a iya kama shi. Misali, ai an ce ya yi almundahana da ƙasashen ƙasa, an ba matar shi kyauta, duka irin wannan abin. Kuma dama kafin ya sauka a wancan mun san cewa ya je kotu, kuma masu gabatar da kara sun yi magana kansa, wanda kuma da ya sauka ci gaba za a yi da rigimar da satar da yi a ƙasai.
Wato idan mun fahimce ka yanzu, Allah ne kaɗai zai kawo ƙarshen wannan yaƙi.
Allah kaɗai zai kawo wannan yaƙin, saboda shi bai son ya sauka, ko da sauran ƙasashen Larabawan suna son su yi, ba zai so ba. Idan aka yi sasanci, zaɓe za a ci, kuma ana zuwa zaɓe kusan zai faɗi zaɓe. Duk da yana ganin ya kashe shugabannin Hezbollah kwanan nan, ai da yawa suna faɗi a ƙasar, har da manya-manyan su, cewa lalle wannan mutumin ba mutum ba ne wanda zai iya shugabantar ƙasa. Me yasa suke faɗin haka? Saboda shi ba abin da ya sani in banda yaƙe-yaƙe, a yaƙi wannan, a yaƙi wancan. Kuma ya sha faɗi cewa shi ne kaɗai zai hana Falasɗinawa samun 'yancin kai. Kuma kusan in ya ci gaba da yin haka ba zai bari a gama yaƙin nan ba, sai dai kuma idan aka samu wasu ƙasashe wanda suka daina bashi makamai, misali kamar Amerika, kamar Ingila, kamar Faransa, kamar Germany, in suka daina bashi makamai ba abin da zai iya yin yaƙi da shi, za a iya samun sauƙi. Saboda ai Amerika kaɗai kayan da take aiki da shi kusan 60%, watan kashi 60 cikin 100 kayan da take yaƙi na Amerika ke ba da. Mun san cewa Amerika kaɗai ta ba shugaba Netanyahu jirage wanda aka cika da kayan yaƙi guda 500, jirgin sama kenan, sannan kuma jirgin ruwa.
An san cewa sun ba shi kaya wanda ya cika jirgin ruwa 107 don ya ci gaba da yakan ƙasa Larabawan nan. Kuma sai ka ga kai ta mamaki, kuma America ne kuma za ta zo a ce tana son ta ce ta sasanta tsakaninsu da sauran ƙasashe. Daga nan ne za ka fahimci cewa a America ba shirye suke ba, sai waɗanda za su iya yin ƙoƙari wajen wannan abu su ne ƙasashen Turai.
Ko akwai yiwuwar cewa za su iya hana shi makaman?
Akwai yiwuwa. Ayin kan lura da Starmer da ya zo zaɓe, ai sun hana mai wasu makamai cewa da ake bashi baya ya hana. Sannan kuma ai Germany ma tana considering ɗin wannan abu, wato tana diba yiwuwar cewa a daina bashi makamai. Kuma the same thing Italiya ma tana diba wannan abu. Faransa dama ta fito karara, ai in ka lura da cikin su Faransa ta fitowa karara tana magana kan wannan abin cewa a daina ba su, a daina saida mai makamai. Amma kuma saboda halayyar Faransa ba za ka iya samun natsuwa ba akan abubuwan da suke faɗi.
Dr. Abdulhakim Garba Funtuwa, mun gode sosai.
Na ila na gode.